Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Diary of a Woman, wanda ni Mimi Bako zan riƙa gabatarwa insha Allah. Bakuwar mu ta farko a wannan shirin ita ce wata matashiyar 'yar jarida mai suna, ko da yake an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Da wa muke tare?
Fatima Rabi'u.
Sannin ki da zuwa, Fatima Rabi'u.
Yawwa, na gode.
Insha Allah. Matsalar da za mu tattauna a kanta a yau ita ce wata matsala wacce na tabbata ke ma tana ci maki tuwo a ƙwarya. Sannan kuma ba ke kaɗai ba ma, mutane da dama tana ci musu tuwo a ƙwarya. Har da wannan shiri na Diary of a Woman, inda ya shiga saƙonta da lungunta, ya binciko ta, ya zo mana da ita a teburinsa. Wanda muka gayyato ki, insha Allah za mu yi magana a kanta. Ba kowace matsala ba ce, ita ce mutuwar sabon aure. Me yake kawo mutuwar sabon aure? Kasancewarki masaniya wacce ta yi mu'amala da mutane daban-daban, na tabbata wannan matsala tana ci maki tuwo a ƙwarya. Musamman za ki ga ga ƙananan yara waɗanda ba su wuce 18, 20, za ki ga an ce wannan aurenta bai wuce 5 months, 6 months, tsananin daɗewa a ce wani, amma suke an ce wai babu auren. Me yake faruwa? Me ke kawo wannan mutuwan sabon aure da wuri?
To gaskiya abubuwan da suke kawo mutuwar sabon aure da wuri suna da yawa. Amma ginshiƙi na cikinsu, ko kuma in ce babba daga cikinsu, na farko shine gaba ɗaya tun farko ma, tun lokacin ma da za a yi auren, ya kasance a ce ma'aurata sun tabbatar da lallai don Allah suke so su yi aure. Bi ma'ana su ɗauki aure a matsayin ibada, domin aure ibada ne. Sannan abubuwa da dama, abu kaɗan daga ciki su ne akwai za ka ga yawan ƙarairaye-ƙarairaye, son ƙarya, ko kuma ka gama yarinya kana son ta ne za ka aure ta, amma kuma me kai ba ma ka san ma me yasa ba, kawai dai kana son za ka dai yi aure, ko kuma kawai za ka yi aure domin abokanka sun yi, wancan yayi, a lokaci yayi, kai mu ma bari mu zo mu shiga daga ciki. To kin ga waɗannan abubuwan duka matsaloli ne sosai da za su kawo daga an yi auren. Dama tun farko dai ba don Allah aka yi auren ba, ba a yi shi da nufin ibada ba. Sannan kawai kana sauri ne ka yi aure saboda abokanka sun yi, kar a fara maka tsegumi, kai wane ya ƙi yin aure, wane tuzuru ne, kai irin kar su raina ka ma. Mun shi aure ma'aurata kaɗai suka san me ke ciki. Da yanda za a gaya maka to, amma akwai matakan da za ka bi step by step wanda zai sanya insha Allahu a cimma gaci, wato a zauna lafiya cikin aminci. Na farko dai ya kasance mataki na farko za ka ɗauki auren ne a matsayin ibada, ka yi shi domin Allah. Mataki na biyu, ka natsu wurin neman matar da za ka aura. Ke ma ki natsu wurin neman mijin da za ki aura. Ki san wa za ki aura sosai. Domin idan ka kwaso wacce ba ta da ilimi ko ba ta da tarbiyya ko 'yar son luxury haka nan, kai a matsayin ka na mai natsuwa mai abu, to gaskiya za ka sha wahala. Finally kuma za ka ji kai wannan ba kalar ka bace bayan ka riga ka yi aure. Don haka bari ka nemi ma kanka maslaha ka zo ku rabu. Ko kuma ka ganta kana son ta ne saboda kyanta. Kana son ta, ai wance ta haɗu, kai wance ai ta kai ƙarshe wurin boko, don haka bari in zo in aure ta, kaza kaza. To da ka zo ka aure ta, kwana kaɗan kwana kaɗan, ita rayuwar aure dama ba wannan ba ne ba, zamantakewa ce da ake fata a yi ta har abada. To ya zama dole a ce kuna da ilimi akan shi kan shi menene auren. Sannan dan me za ku yi auren? Shin za ku yi shi ne a matsayin ibada, ko za ku yi shi ne saboda lokaci yayi, abokan ku kun yi, ƙawarki ta yi, wancan ta yi, a kar a fara min surutu a unguwar mu cewa kowa ta yi aure ni ban yi ba. To shi ne kawai. Amma in har za mu ɗauke shi a matsayin ibada, mu yi shi domin Allah, sannan mu taka tsantsan wurin zaɓen abokan zama. Tare da yin addu'o'i Allah ya haɗa ka da abokan zama na gari both side, daga ɓangaren mazan su ma daga ɓangaren matan. Sannan kuma ilimi yana da matuƙar tasiri wurin a zamantakewar aure. The more ka je ka kwaso wanda ko wacce bata san komai ba, to gaskiya za ku samu matsala. Za ku samu matsala sosai ma ba ƴar ƙarama ba, domin ilimi yana taka muhimmiyar rawa sosai a ɓangaren zamantakewar aure. Sannan kuma ke a ɓangaren mu mata, mukan yi aure wani lokacin kawai don abin duniya. Ai wane yana da kuɗi, kai ki auri wane za ki huta, za ki ji daɗi. Ba tare da kin yi la'akari shin wannan ya dace da ke? Yana da halin kirki, za ki iya zama da shi a matsayin mijinki? To wannan da an je aka yi auren gaba ɗaya za ku fahimci eh wannan soyayya gaba ɗaya babu ita. Ko yana nuna yana son ki, wallahi abin da zai baki mamaki ko ba wai soyayyar ce ma babu ba, wani lokacin. Akwai soyayya sosai, ba ƙaƙaba mishi ita aka ba, amma da an yi aure sai ki ga Kwana 2, sati 2, 3, wata ɗaya ki ji an ce an rabu. Wallahi na gani a layin mu, wata ya auro ta, baki ga yadda suke soyayya ba fa. Soyayya suke sosai. Ya auro ta, to tana zuwa dai finally in gaya miki, wallahi abu bai daɗi ba, sai dai a gidansu ta haihu. Dukan ta yake, bugun ta yake, rashin mutunci. Ita kanta bata san ma me ta mishi ba. To wannan in aka bibiya Yana da aikin yi, bai da matsala.
Amma kuma yana da aikin yi.
Sometimes kuma duk da yana da aikin yi, wallahi da kuɗin ta za ta cire ta je ta yi hidindimu, ta zo ta dafa abinci mai rai da lafiya ta bashi don ta faranta mai. Haka zai kalle ta ya harari abincin ya ce ba zai ci ba.
To yanzu Malama Fatima, kamar da muka ce ƙananan yara 'yan shekara 18 haka, shekara 20 ko ƙasa da haka suke fama da wannan matsalar. Za ki ga mafi yawancin su ai sun fi da yarinya ta yi aure, in ƙarama yarinya ce sai ki ji an ce ta fito. Wata ma da gara ta ƙare wadda ake kai ma miji. Da ya san cewa shi zai fita ya nemo, to sai ki ga matsaloli sun fara Wannan.
Sun fara zuwa.
To a irin wannan me za ki gaya ma, kin san cewa ƙananan yara wani lokaci su ba su fiye bin mai kuɗi ba. Su ce wai sai kana da kuɗi. Su fa a lokacin ba su san soyayya ba, amma sun ɗauka soyayya suke yi. Ba su san waye za su zauna da shi ba, amma kawai dai da ya zo irin chingom guys ɗin nan, sai ki ga mutu kan shi irin ni na yadda da ko baka da komai ko baka da sana'a zan je in zauna tare da kai, ko a daji ne ko a bukka ne, kin san ana wannan love din. To mafi yawanci zaki ga shi yarinya ce karama dama bata san me hankali ba lokacin da ya kamata ta fara soyayya, ba ma lokacin ba ne ba.
Sosai ma, ƙwarai da gaske.
To amma sai ta damu, sai ta ce sai ta yi aure, tana kawo ma iyaye shi. Wasu sun san cewa bai da sana'a, sai ki ji ana cewa ai arziki na Allah ne, alhalin bai fa da sana'an nan, bai da abin da zai riƙe ta.
Ƙwarai da gaske.
Dama meye sharuɗin aure? Ka cida ta, ka shayar da ita, ko ka tufatar da ita. To bai da su shi. Da ƙyar aka haɗa, a ƙila gidan haya ne aka kama, da ƙyar ya ƙulla ya lefi.
Kawai dan kar ya zo bai aure ta ba, ko kuma ta ji suna barazana, ai in ban auri wane ba gaskiya matsala, I mutuwa zan yi, ko kuma za ta gudu ko ta wani abu.
To za ki ga dan ya zo eh ita kuma mutuwa zan yi. To sai iyaye sai su ba da su. Ko kuma akwai matsalar da zaki gani a cikin unguwa, za a ce wance ta sa su ta yi aure, ni ma ɗiyata bari da ta taso ta yi aure dan a ce farin jini ne.
To wannan matsalar laifin iyaye ne gaskiya.
Yawwa, ko kuma iyaye a ce ai a matsa ma yarinya ta kawo mijin aure. To zaki ga su kuma yaran an saba musu da kina ƙaramar yarinya an ce a aure ake so ki, kin ga an yi ma yayarki, so zaki fara fita zance barkatai. Daga nan za a samu wanda zai ɗauke maki hankali, zaki manta ma in karatu kike da komai, ke dai kawai ki shiga daga ciki ki yi aure. Alhalin kuma ba right time ne da ya kamata ki yi soyayya ba.
Wannan gaskiya yawanci matsalar iyaye ne.
Kuma mafi yawanci abin da ake fama da shi kenan.
Daga gurin su take.
Ni na san kusan guda huɗu wanda haka ta faru da su. Ana shiga yanzu haka ba a yi shekara ɗaya ba auren ya mutu, gara na karewa auren ya mutu, an dawo gida kuma an zauna wasu da ciki.
Subhanallah.
Kin ga iyaye
To a matsayin ku na iyaye, haƙƙin ƴaƴayenku ne a kanku ku aurar da su ga mazaje na gari. Sau da yawa kamar yadda kike cewa, in aka taso a unguwa ana tare da ƙawaye, wancan ta yi aure, wacce ta yi aure, don haka yarinyar ki kar a fara goranta mata, ai bata da farin jini, kaza kaza kaza.
Na gasa.
Sai daga kawai duk wanda ya zo ko a fara takura masa, ko kuma yaran ta hanyar hantara da matsi da takura, ki wancan wai ba za ki fitar da miji ba, in baki fitar ba duk wanda ya zo baki zani, kaza kaza.
Ƙwarai kuwa.
To irin wannan sai kiga sun yi concentrating akan wanda ba shi ya dace ya zama mijinsu ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba su fahimci yaya abin yake ba, bata ma san to haƙƙin ƴaƴa iyaye ne.
Na gaya miki a lokacin ma bai kamata a ce wai yarinya ta fara kula wani namiji ba. Amma sai ki ga yau wani ya mata sallama ta fita.
Sosai ma. To kin ga wadda bai kamata ta kula namiji ba, ya za a yi ta san menene aure?
Gobe haka haka. Bata sani ba. Kawai da wani ya zo ya iya wanka, ya iya sa riga, ya iya sa hula, sai ya karkatar da hankalinta.
Bata san ma menene auren ba. Yawwa, eh, 'yan suwaga.
Ko da bai da sana'a.
Eh, gaskiya to matsala ce babba.
Da an aure shi sai ki ga. To masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron wannan fafatawa da muke yi akan wannan mutuwa ta sabon aure. To Malama Fatima, wace shawara zaki ba ma ita 'yar uwa mace akan tun farko ma zaɓen miji? Wane ne, wane kala ya kamata ta zaɓa, wane ne kuma idan ya zo neman aurenta ta yi wa kanta ƙiyamun laili gudun faɗawa abin da ba a fata?
To gaskiya a gaskiya ke 'yar uwa mace, ki sani haƙƙin 'ya'yanki ne a kanki zaɓar masu uba na gari.
Wace shawara zaki ba su?
Dole ne ki natsu ki zaɓar ma kanki. Idan za mu yi aure dole mu tattara hankalinmu mu natsu mu zaɓi abokan zama na gari. Yi addu'a iya iyawarki, yi addu'a sosai iya iyawarki. Allah ya zaɓa maki abokin zama na gari. Sannan kuma idan har wani ya zo da nufin neman aure gurinki yana son ki, dole ne ki natsu da halin shi, yaya tarbiyyar shi take, shin yana da sana'a ko bai da ita.
Bai caca, bai shan giya, bai neman mata, yaya natsuwar take, yana da abin yi, ya su waye abokan shi.
Su waye abokan shi.
Saboda abokai suna da matuƙar tasiri a gurin halin mu gaba ɗaya.
Sosai suna taka muhimmiyar rawa.
Su waye abokan shi, da wa yake rayuwa, a ina yake rayuwa da sauransu. Ki tabbatar kin zaɓa wa yaranki uba na gari. Wannan shi zai sanya gaba ɗaya.
Kada a biye wa soyayya.
Eh, kar a biye wa soyayya, domin soyayya fa tana ruɗin mu. Ba a ce babu ita ba.
Soyayya ba ta wuce shekara Zaman haƙuri shi ake zuwa ana yi da aure. Da an yi aure haƙuri ne.
Eh, sosai ma.
Shi yasa da ga iyaye suna ta cewa ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
To sai an shiga ne ake sani, amma yara su ba su san fa wannan haƙurin ba.
Ina suka sani?
To sai an shiga ne.
Akwai wadda take cewa ina son shi, yana so na, wai haƙurin me za a bani?
Saboda haka ya kamata a yi su sani yanzu. To kuma sai da ta shiga tukunna za ta gani haƙuri.
Wata rana in gaya miki dai daddage sharara mata mari.
Da kyau.
Shin ko laifi ne ta yi ko ya aka yi dai, sai take tunawa ashe wannan shine haƙurin da ake cewa in yi.
Subhanallah. Shine fa haƙurin da ake cewa.
Ba yadda za a yi kuma daga ya miki abu ki ce ki kwasa ki je ki kai ki ƙarar shi ko gidansu ko gidanku. Sai ki kai ƙarar mijinki a gidan a gurin iyayenki, su suna ganin bai kyauta musu ba, ya ɓata maki rai a matsayin ki na 'yarsu.
Ƙwarai kuwa.
Ke kuma tunda mijinki ne dama dole, Bahaushe yana cewa zo mu zauna zo mu saɓa. Wata rana za ku daidaita kamar ba ku taɓa yi ba. Su kuma iyayen suna ganin shi da wannan abu. Dimo kina kai ƙarar shi, kina kai ƙarar shi, wata rana su ce kai wannan aure dai in ba zai yiwu a bari.
Ƙwarai kuwa.
While kuma ke kina jin za ki iya zama da mijinki.
Kina son shi kuma.
So kuma ba za ki riƙa kai kuma ƙarar shi a gurin iyayen shi ba, still nan ma kina abin gannan.
Ko daga cikin ma akwai matsala. Ko daga cikin yaran zaki ga akwai masu hankali ai.
Dole.
Dan ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai masu hankali, masu natsuwa, wanda yarinya 18, 17 amma ta san rayuwa, ta san wane kala ya kamata ta zaɓa.
Gaskiya. Sosai ma.
To irin wa'annan bayan an shiga gidan mijin, wanda irin ladabi da biyayya ya kamata a yi miji, wani irin haƙuri, kasancewar miji dai shine shugaba a wurin mu.
To gaskiya miji
So wannan rawa ta rawar kan ya kamata a batta a gida. Akwai wadda za a zo a yi.
to ƙwarai sosai ma.
Kina ganin kina mishi wani abu a gida yana shanyewa. Ba lalle ba ne ba in kin shigo fa ya shanye.
To ai dama ga dukkanin daga waje sai ki ga akwai halayen da ke kike ɓoyewa a matsayin shi na wanda zaki aura ba za ki bari ya sani ba.
So mafi yawanci zaki ga kuma matsalar tana iya fara tasowa daga nan.
Shi ma yana ɓoye miki wasu halaye, but in aka je aka shiga daga ciki dole kowa halin shi ya bayyana.
Eh, kuma yana haƙuri da ke saboda yana so ya kawo ki ne. Eh, ki san cewa shine shugabanki.
Yauwa, kuma shi shugaba ne, miji shugaba ne, saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa wa alfaya sayyidaha ladal bab. Ai wa alfaha a zawjaha ladal bab. Saboda a Zulaihat ce matar Annabi Yusuf lokacin da mijinta ya buɗe ƙofa. Ai kin ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce sayyidaha, amma kuma mijinta ne. To dole ki sani mijinki shugabanki ne.
Mijinta ne. Shugaba ne ta ƙwarai kuwa.
Kuma biyayya zaki, babu sa'insa. Kin san babban abin da ke kawo matsala tsakanin ma'aurata cece kuce.
To cece kuce.
Yana faɗi kina faɗi. Kuma shi babba ne. Sannan maza da mata dole.
To ai ya kamata a ce mijinki yana da darajar da wani ko haɗa ido bai kamata ki yi da shi ba idan yana magana.
Mhm. To amma akwai wannan matsalar.
Amma ido da ido fa za ki ga ana magana da miji.
Ai gani zaki haba mun riga mun zama ɗaya yanzu.
Mun riga mun zama ɗaya.
Kawai gani ake kun zama ɗaya. To duk da kun zama ɗaya, eh kun zama ɗaya, amma dole ne a lokacin da mijinki yake magana ko yake maki faɗa akan wani abin da baki mai daidai ba ki yi shiru.
Ƙwarai kuwa, a lokacin da muryarsa ta ɗaga taki ta koma ƙasa.
Idan sa'in sa taki ta yi ƙasa. In ma kika ga yayi zafi sosai to ki bar shi ya fita ya huce ya dawo.
Ƙwarai kuwa.
Kin tabbatar ya huce babu wannan abun a ranshi sai ki zo ki lallaɓa ki bashi haƙuri. Durƙusa ma wada ba gajiyawa ba ne ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma mijinki ne. Ya zama dole.
To ai za ki ji yara na cewa ko ƙawarta, ai ni ba a isa ba. Ni babu namijin da ya isa.
To ji tun daga nan an samu matsala.
Ni sai in barka.
Inda yarinya ta je makaranta duk ba za ta yi wannan ba saboda
To kin gani. Mafi yawanci wasu sun je makarantar fa. Wasu sun je kawai hali ne ya bambanta, shi yasa nake so ki yi kira a gare su.
sha. To dan dai haka.
Mace ta dawo hayyacinta, su dawo hayyacinsu.
To dole ki sani ki dawo hayyacinki, mijinki shugabanki ne, kuma kai ma ka ɗauka matarka ba wai za ka yi treating ɗinta like a slave ba, ita ba baiwa ba ce ba.
Ƙwarai kuwa. Yauwa, eh haka ne.
Tarairaya dole tsakani ake ta cewa haƙuri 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 a zama.
Haƙuri, eh.
Akwai fa jin daɗi, akwai farin ciki a zamantakewar aure.
Kuma kin san wani abu, maza suna amfani da cewa wai an ce ni shugabanki ne. Sai kiga suna wani attitude da bai dace ba ga maza.
Mhm. Akwai wadda da sani in mijinsu ya shigo cikin gida wallahi ko motsi mai ƙarfi ba sa yi daga su har yaransu.
Wani ko dariya baya yi a cikin gidan shi. To amma kuma nike ga kana son ta kana mata dariya, idan ka je taɗi ko da ba abin dariya ba ne ta yi za ka yi ta dariya, amma kuma da ka shigo da ita cikin gidanka shikenan an ɗinke wannan dariya.
Za ka yi mana sosai. To wannan matsala ce ta ɓangaren maza, 'yan uwa maza sai a gyara.
To kin ga kowa yana da matsala kenan.
A ta ɓangaren 'yan uwa maza gaskiya ba su son suna maki magana kina suna faɗa kina maidawa, yana saurin cewa bari a tsinke igiyar aure.
Kina faɗa. Gaskiya.
Sannan kuma suna son in suka yi maki namiji miki abu ki nuna kin ji daɗi, in ya kyautata miki ki farin ciki ki godiya ko mun ƙanƙanta shi.
Mm,
No matter how little it is, in ya miki ki gode.
akwai waɗanda ba su godiya kan ga mazajensu.
Wallahi bari ki ji dariya. Mijinta wata mata ya je ya yi leburanci fa in gaya miki ya sha wahala ya samo kuɗi ya siyo mata biredi, yana zuwa tana ɗaki kwance sai ya ajiye biredi a falo.
Eh.
Yana ɗan leƙawa ya ganta Wance, ki hito ga biredi nan na kawo. Tana daga kwance juyawa ta wai alfijir ne. Abin ya ɓata mishi rai. Ba ta san yaya ya samu kuɗin shi ba ya siyo.
Allah sarki.
Kawai ɓacin ran ya sanya ya ce mangariba ma ta ci kazan kazanta.
Lallai kam. To gaskiya yan uwana mata, dole fa sai mun gyara, dole mu iya magana.
To kin ga wannan dole sai mun gyara.
Iya magana fa ita ce take zaune da mafiya.
Ita ce take zaunar da.
Me yasa ake cewa kissa kissa? Me yasa kika yare mafi yawanci a matsayin ki na mace, yan uwan mu Hausawa mafi yawanci suke ba su iya magana ba gaskiya.
A matsayin ki na mace, ke zaki juya mijinki.
Zaki ga kowace magana aka so kawai sai a yaɓa ma miji ita.
Wallahi ba su iya ba. Sannan ba su sun ɗauki miji wani abu daban su ma sometimes mazan sun ɗauki matan.
Yes, in za a ba miji abu daga tsaye, in za a ba miji abu a gadarance, ya kamata ki sani cewa wannan fa shine shugabanki. Idan zaki bashi abu, kissa ce, ki duka, meye a ciki?
Sosai.
Durƙusa ma wada barantana ma ba wadan ba ne, dogo ne dan ya fi ki tsawo, kuma shugabanki ne.
Ba gajiyawa ba ne ba.
To kuma in ya kawo abu ko ya yake, ki ta saka mishi albarka.
Shugabanki ne, mijinki ne, yayanki ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Sosai. Shi zai ji daɗi.
Allah ya baka wanda ya fi wannan, zai ji daɗi wallahi. Gobe sai ya kawo maki abin da ya fi wanda baki tunani.
Abin da ba kya tunani.
So
Sannan abu na biyu shine kamar irin kin ga ƙawarki tana ɗora lesussuka na 100,000 kaza na kaza na kaza.
eh.
A abin da kika ga ana ma waɗancan ke ma sai an miki wannan, shi ma yana sa sauri namiji ya ji kin fita a ran shi.
Ƙwarai kuwa.
Ya zai je ya yi ƙoƙari ya zo ya faranta miki rai, amma ke ya za ka kawo min kaza, wancan fa kaza aka mata. Haba ƴar uwa, ke kanki ya kika gani.
Da kuma wani babban abu, wani babban abu da na yi na ɗan zanta da shi wanda mata fa ba su san wannan abun ba nake tunani, bincika ma miji waya. Bincika ma miji waya, sai ki ga ai da shi namiji ne.
Mm.
Ko da yana soyayya da wata a waje, misali bata kai ki ba, tunda ita bai ɗauko ta ya kawo ta gida. Ke kin fita ma matsayi tunda har ya ɗauko ki, ina ruwanki?
Sosai ma. Kuma yana soyayya ɗin da wata a waje, je ki auro ta za yayi.
Akwai wanda wallahi ne muka yi magana akan haka. So mata ba su sani ba, duk mai bincika ma mijinta waya wallahi tana rage kima da daraja a idanuwan shi.
Sosai ma.
Wallahi akwai wanda ya ce mun ba a daɗe ba bincika mishi waya ta yi.
Ai wayan miji albasa mai yaji kenan, kina yankawa kina kuka.
Ta ga abin da ba ta so. Da ta gani sai ta ɗauki ta yi ma budurwar tashi wasu maganganu.
Ya subhanallah.
Tana zage-zage, tana waye-waye. Wallahi da ya zo ya gani cewa wallahi baki ɗaya mutuncinta rabi da kwata ya zube a wurin shi wallahi.
Ya Ko bai faɗa ba.
Haka soyayyar da yake mata rabi da kwata ta rage a wurin shi.
Ta rage.
So kin ga mata ba su san wannan ba.
Ke fa ce shugaba.
Kawai miji zai miki shiru kin bincika mishi waya, amma wallahi kin rage kima da daraja a idanuwan shi. Saboda haka mata mu daina wannan ɗabi'a.
Wallahi.
Ya kawo ki gidan shi, daga yana son ki kenan.
To me ya jawo ma na bincika waya?
Ita kuma bai kawo ta. Shin in ma Allah ya yi mata za ki yi to Allah fa ya ce a yi fa.
Zai ƙaru. Ya zaki misali a Allah subhanahu wata'ala ya ce i fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'.
To kuma kowa ya san wannan, har na jin har hawan su ake a TikTok. Ina jin duk suna hawan wannan ayan a TikTok.
Eh, akwai kishi, ba a cewa babu kishi.
Akwai kishi.
Amma kuma mi ai duk wanda ma bai da kishi, macen da bata da kishi bata cika mace ba, amma kar ki yi hauka saboda akwai kishi akwai hauka.
Gaskiya ne.
Wallahi wata daga ya ce zai ƙara mata kishiya, ya ga miki zai ƙara ta banka ma gida da shi da ita su mutu gaba ɗaya.
Akwai kishi akwai hauka.
Wai dan kar a kawo kishiya.
Subhanallah. Kar a kawo mata kishiya.
Ke kin isa ki hana abin da Allah ya ce a yi?
Ka a bata ki. Saboda uwa ga shawara zan baki.
Idan Allah ya riga ya ƙaddara miki za ki zauna da kowa, kin isa ki hana?
Ni abin da nake gani ko ya je ya ce yana son ta. To ina ruwanki? Ya ce yana so na nima. Ya je ita ya ce yana son ta. To ina ruwana? Kai ke son ta, ba ni ke son ta ba.
Wallahi kam.
Ni dai zan yi iya bakin ƙoƙari kawai abubuwan da na san bana ma yi wata lokaci in ɗauko su in ci gaba da yi.
Sosai.
Kai fa kace kana son ta, to in ma so na ka daina yi, to ni baka so na, ni sai in so ka.
Eh mana.
Ai ko a'a ko kuma ba daina son ka ake yi ba.
Kuma Allah ne ya halicce su haka. Allah ne ya halicce su haka.
Wani lokacin ma sai an kawo maki kishiya zaki ga cewa kina da daraja, sannan wata kimar ki za ta fito.
Sosai ma. Wallahi. Allah ne ya halicce su haka kuma Allah da kanshi ke kina musulma, in kin tabbata Allah kike bauta mawa, to dole ne ki abin da Allah ya ce a yi.
To amma dai mata ba su son kishiya, an sa akwai kishi. Ƙwarai kuwa.
Ki bar abin da Allah ya ce a bari. Allah subhanahu wata'ala shi ya ba su dama su auri biyu biyu, uku uku, huɗu huɗu. To ita wai akwai kishi amma menene kishi?
To amma yanzu kowa so take yi da kasance ita kaɗai, amma kuma ɗiyarta na nan so take ta aura mata wani Alhaji mai kuɗi, Alhaji mai kuɗi kuma matan shi uku, maybe ita ce ta huɗu.
Eh wai sai ki ga ta huɗu, wallahi sosai ma.
Eh. Ita kuma tana son ta zauna ita kaɗai a gida.
To ina haka? Ai ƴan uwa mata mu riƙa yi ma kanmu adalci. Ko in muka duba yanzu average ɗin mata da na maza.
Suna da yawa.
Yawan maza da na mata, wallahi in aka ce kowacce za ta rayu da yawa ba za su rasa aure ba. Yaya za ki ji idan ke ce kina ɗaya daga cikin waɗanda ba su samu mazajen aure ba? Ki riƙa mu riƙa mu'amalanta abubuwan da kawunan mu, shin idan mu ne yaya za mu ji?
Gaskiya ne.
Akwai kishi. To menene kishi? Ya kasance a tsakanin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sun yi kishi. Suna kishi, kishi halak ne, dole ma ya kasance kina da kishi, amma me menene kishi?
Dole ne ya kasance kam akwai kishi.
Ku riƙa rigan gato wajen faranta ma mijin ku rai. Ba wai in ya ce zai ƙara aure ba ki dinga haya. Wata rana wani ne, ni na san dai yana da mata gaskiya, haka muna relationship, so bana kiran shi in na san yana gida.
Eh.
Sai wata rana Shi ya kira ni, bai ƙila ko yana goge namba na ne ko wani abu. Sai na ga an kira ni, ina ɗaukar waya. Da yake cikin rana ne, ban tsaya duba wa ke kira ni ba, kawai na ɗauka, sai na ji ana ta zabga min zagi. Zagi ta uwa ta uba. Kin ji zage-zagen nan? Kuna bin mazan mutane a waje, kaza kaza kaza. To kawai da na ji ina duba na gane lambar shi ne, sai na ce to lallai matar shi ce. Sai na kashe waya. Still ta ƙara kira. Ta ƙara kira sai ban ɗauka ba. Ta ƙara kira dai ban ɗauka ba. Sai wata rana still ta zo ta ƙara kira na, tana zazzagi na fa. In kika ji rashin mutunci kala kala. Muna zuwa muka haɗu da shi, sai ya ga ta kira ni. Sai ya ce min wai ɗazu wance ta kira ki, me ya faru?
Me ya faru? Eh.
Na ce mata komai. Tana ma da kirki, don Allah ka gaishe min da ita.
Kyau.
Na ce tana da kirki wallahi, mun gaisa ba wani Gaisawa kawai muka yi.
Saboda kar ki haɗa su fitina.
To in ma ka je ka gaida mu. To ƙila ya san halin matar shi, ya ce gaskiya ki gaya min gaskiya, ba haka ake ba.
Ya san halinta ne da.
Na ce babu komai.
Ya san halinta.
Sai wata rana ta ƙara kira ni, ashe yana ban ɗaki yana jin ta. Tana ta zage-zagen ta, yana zuwa sai ya tambaye ni, na ƙara ce mishi a'a, gaisawa muka yi. Kama gaida min ita. Sai ya ce to ya ji abin da ya faru.
Eh.
Wai dama haka nake, ashe har na kai haka.
Allah sarki. To kin ga kin ƙara daraja da mutunci a wurin su.
Na ce to wallahi in gaya miki, har gobe har jibi shi ji yake wai ba zai iya rabuwa da ni ba saboda wai wannan abin da na To
Allah, saboda irin wannan. To ni ma a nan zan iya kira ga masu kallon mu da sauraron mu, 'yan mata waɗanda hakan take faruwa a gare su, idan matar mutum ta kira ki, ba biye mata zaki ku ta zage-zage ba.
ku ta hayaniya ba, ki bambanta kanki da ita.
Ki bambanta kanki da ita. Kin ga yanzu ita saboda haka
An kuma bata yi laifi ba. Kishi ne, dole za ta ji shi.
kishi ne, amma kuma dai duk mai mace mai yin haka gaskiya bata cika mace ba. Ni duk mace mai ɗaukar wayan mijinta ta kira yarinyar da yake nema, wallahi bata cika mace ba.
Eh.
Idan kin cika mace, wata hanyar zaki fi daban ta yadda zaki kautar da shi daga tunanin waccan, amma ba ki kama kiranta kina zage-zage ba, wannan hauka ne wallahi.
Sosai. Wallahi zage-zage hauka ne, ba kishi ba.
Sannan kuma ke wacce aka kira, ba biyewa zaki ke ma a yi ta zage-zage ba. Idan ma ba za ki iya yin haƙurin ba, samu wata kalma guda ɗaya. Bari in ba ku sata amsa. Idan mata ta kira ki tana ke ma next time, idan ta kira ki tana zage-zage, ki ban man mijina, ku ne masu ƙwace ma mata mazansu a waje, masu bin mazaje.
Haka fa.
Ki ce mata, Allah sarki yar uwa, wallahi da mijinki ni bai man ba, amma yanzu da kika kira ni na tabbatar da cewa yana da qualities ɗin da za a aure shi. Saboda haka ni da mijinki mutu ka raba.
Ya subhanallah.
Kin nuna min cewa mijinki yana kyautata miki, yana miki yadda kike so, to ai ko ni ma dole in shigo gidanki. Ki gaya mata wannan magana kawai, kar ki biye mata kuna zage-zage, ba darajar ki bace, ba mutuncin ki bace a matsayin ki na kasaitacciyar mace yar uwa.
Wallahi darajar ta ma za ta rage a idon shi.
Haka zaki mata sosai.
Har in tana biye mata, saboda ni the same time kuma wata ce cousin ɗina still ita ma haka take samun wannan matsalar da co-wife ɗin da dai duk da bata zama matar shi ba, matar shi to ita kuma biyewa take, in gaya miki, sai ta zage zagen ta uwa ta uba.
Kar ki sake ki ƙara biye masa. Eh. Kin gani, haka bai dace ba.
Finally ba a auren ba. Duk da yana bala'in santa, amma ne wannan hayaniyar dangin shi ma sun sani fa.
So yana tunanin idan an yi auren haka za a je a ci gaba da hayaniya.
To me zai faru? Idan an yi auren me zai faru?
Amma ko da fa ke masifaffiya ce, ko da kina iya zagin tam, akwai ciwo, saboda babu wanda bai iya masifa ba fa.
Wallahi yana son ta. An daɗe ana abin nan. Kowa ya iya.
To amma mi ko saboda kisa ko ba dan Allah ba, ki riƙe a ranki.
Na a wannan wata rana wani malami, Allah ya mashi rahama, duk da bai rasu ba, yana cewa shi fa miji a tsakar gida yake, wacce ta iya ta anshi miji.
Kada ki zage ta. Shi ne kawai wacce ta iya ta, wallahi kuwa.
Shikenan. Amma duk ke bai isa ba, ke bai kamata ba, abin da Allah ya ce a yi ke ki ce kar.
Ni ma dai ban ga gaskiya abin da shi ne.
Kuma har in ma zaki ma kanki adalci, mijinki yana da hali, lafiyayye ne. Wallahi ke mai iya bashi shawara ce ki ce ya ƙara aure in kin tabbata.
Anya wannan zai
To ai magana ce.
Malama Fatima, za ki iya?
Ai na ce miki idan har yana da hali kuma yana da lafiya, don wallahi duk lafiyayyen namijin ta ɗaya ta mishi faɗa. In har zaki ma mijinki adalci, ki bashi shawara ya ƙara aure. Duk wannan hayaniyar Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya ce a yi.
Amma kin san dai mata ba za su iya cewa ba, sai dai kawai in kin ga ya nemo ki ƙyale shi.
Akwai kishi. Eh gaskiya, to amma dai an taɓa yi, na gani har yanzu suna tare.
Wadda ta ce Allah sarki.
Mhm. Wallahi da kanta ta nemo ta ma ta ce ga shi ya aura.
Amma dai ina jin a duniya wannan ita ɗaya ce ko
To ba dole sai kin yi haka ba, ki iya da ke iyawa idan miji ya ce zai
gaskiya. Ni ma dai ban ba da shawara a yi haka ba.
in miji ya ce zai ƙara aure, kar a yi hayaniya, kar a nuna hauka, saboda akwai kishi akwai hauka.
Gaskiya kam shi ne kawai. Wallahi idan kika yi haƙuri, idan kina da wayo, wallahi hatta lefenta ki zaki haɗo shi.
Sosai ma. Kuma ta zo cikin gidan ta a hannunki take, komi ba za ta yi ba sai ta ce.
Wallahi zai canja miki set ɗin kujerun ki, ya canja miki gado, wallahi ya canja miki komai.
Kuma ta zo cikin gidan ki riƙa juya su su dukansu.
Za ki ci arzikin da baki yi tunani ba. Ki riƙa juya su su duka. Abun fa kissa ne, abun fa ɗora shi ake yi ana.
To shine kawai.
Amma mata bai kamata, ya kamata gaskiya mata mu hankaltu, mu san abin da muke yi. To masha Allah Malama Fatima, yanzu Muna so ki ba ma iyaye su ma, iyaye, musamman iyaye mata. Nike ga kamar su suke da wannan matsalar ta matsa ma yara su yi aure, su yi aure.
To gaskiya ƙwarai da gaske iyaye maza ba su cika damuwa ba.
Ko da ba lokaci ba ne. Eh, sai iyaye mata.
Amma matsalar na gurin iyaye mata. Ai wance ya kamata ki aure, duk ƙawayen ki sun ƙare, ke kina nan.
Za ki ga har abun ma yana zai yi affecting ɗin yarinya. Za ki ganta wata ma har depression yana iya kama ta a sanadiyyar wannan abun.
Yana iya kama ta mana saboda idan irin wannan tana faruwa ko
Kuma mahaifiya ke ya kamata ki riƙa ma kwantar mata da hankali.
kina jawo ta a jiki, kina nuna mata komai lokaci ne, ke dai ki yi addu'a, ni zan taya ki a matsayin ta na ɗiyarki.
To to shine iyaye suna da haka, wasu har mazan suna da.
Eh, amma dai yafi yawa a gurin iyayenmu mata.
Eh, a gurin iyaye mata tabbas.
To saboda gaskiya wa irin wannan iyayenmu mata mu yi haƙuri. Sai mun riƙa haƙuri har lokacin, saboda wani jinkirin alkhairi ne. So da yawa jinkiri alkhairi ne. Dan yarinyar ki ta kai shekaru kaza bata aure ba, ke dai ki ta mata addu'a. Allah ya tsare maki mutuncin yarinyar ki.
Ni kin ga zan iya ce miki wallahi mahaifina da kanshi shi in ya zo lokacin, kin san ina da muna da ƙanne, muna yana da mata 'ya'ya da yawa.
Mhm, the same thing.
Amma shi da kansa, eh, saboda ya kwantar masa da hankali zai iya cewa shi aure lokaci ne. Idan ka je ƙasashen Larabawa za ki iya ganin yarinya 40 years ba ta yi aure ba kuma a matsayinta na budurwa.
And above wallahi. Kuma hankalinta a kwance kuma ba ta facing challenges daga wurin family ɗinta.
So irin wannan yana ba ta yi irin wannan yana kwantar ma da yarinya da hankali. Amma gaskiya wai ke ba mai neman ki ne da aure, ba mai son ki ne, wai wance ba da saurayi. Wallahi tallahi iyaye wannan abun ko kin san dama ana samun haka, ko ƙawaye ko ƴan uwa haka dangi.
Mm, sosai ma.
Wai ke ba mashi shi ke yaushe zaki aure?
Dangi ba ma eh, da ka shiga cikin dangi.
To wannan abun bai fi ciwo akan iyayenka su tambaye ka hakan ba.
Kuma sometimes su kansu iyayen ko dangin ne ke takura musu, wai ke wance kin tara 'ya'ya gaban ki ba za ki aurar da su ba, kaza kaza.
Ke takura musu. Wai ina tabbatar maki da cewa maganar ta dangi ba tafi baka haushi kanta iyaye ba.
Eh, sosai ma. To su
Yau babanki ya ce maki wai ke baki da wanda zaki kike so, idan akwai ai zaki kawo shi, shi ma zai gan shi.
wallahi sosai ma.
To wannan magana tana ba na tattauna da mata da dama, tana na tattauna da su da dama, iyayensu maza na matsa musu ko iyayensu mata, wannan ya fi ci masu tuwo a ƙwarya akan ma na mutane, tunda su tare da suke da su, su ya kamata su kwantar masu da hankali.
Kuma tana causing depression ɗin kamar yadda kika ce sosai sosai. Tuwo a ƙwarya. Saboda su suka san komai. Sosai ma. To wallahi ya ku iyaye, kar ku takura ma 'ya'yanku akan lallai sai sun yi aure.
Bas.
Saboda da aure da mutuwa lokaci ne.
Har yarinya sai ta je ta kawo wanda bai dace ba ta aura kuma nan da nan.
Mhm. Kuma su aura mata duk wanda ya fito, a ce to ai tunda wani ai wance ta samu miji, ba tare da la'akari da shin wane ne wannan mijin ba.
Eh, ta samu miji.
While haƙƙi ne akan ku ku zaɓa mata miji na gari. To gaskiya takura ma 'ya'ya akan su fidda miji ba shi ba ne mafita. Saboda za a je a yi wata ba a so, wato je ka ka dawo. The more aka je zaman ba daɗi. In har ba shi ne wato ba miji na gari ba ne ba, wallahi Allah ya sawwaƙe, amma it's hardly ku ga an zauna.
Ba za a zauna ba, ko an zauna za a yi ta wahala.
Ko kuma a zauna amma kuma babu daɗi. Ba daɗi, kullum cikin tashin hankali.
Wasu iyayen kuma za ki ga sun san cewa wanda suka aura miki ba bai da qualities da ya kamata. Kawai dai ki dai je ki yi auren. Ki je ki yi haƙuri. Za ki ga ko an samu matsala kika zo kina kawo masu matsala. Wallahi wasu sai ai ta baki haƙuri.
Haƙuri.
Ai ta baki haƙuri.
Mata ku kiyaye, kar ku ce dole sai mai kuɗi za ku yi.
Yawwa.
Kar ku ce dole sai mai kuɗi.
Yawwa, kar ku ga muna ta sana'a sana'a wai ku ce sai mai kuɗi.
Kar ku ce sai mai kuɗi.
Mai dako ma mai sana'a ne fa.
Wallahi mai sana'a ne har in zai iya ciyar da ke da ɗan abin da Allah ya hore mishi.
Mai in dai zai iya ciyar da ke da ya riƙe maki mutuncinki, ba sai mai kuɗi ba. Kar ku jira sai mai kuɗi. Ku yi addu'a, ku yi istikhara, ku ba mu Allah zaɓi.
Wallahi kuwa. Ku ba ma Allah zaɓi.
Idan miji na gari ya fito a aure shi. Kawai dai muna cewa wanda zai iya ciyar da ke, ya shayar da ke ko da ya abun yake.
Ya shayar da ke, ya ɗauki ya take responsibility ɗinki iya iyawar shi.
Yes, abin da muka ce kenan, ba sai mai kuɗi ba. In kika ce za ki jira mai kuɗi kuma akwai matsala. Wasu masu kuɗin ma akwai kuɗin amma kuma ba su ci da iyalin nasu.
Ba su sosai ma. Sai ki ga ga ƙaton gida, ga ƙatuwar mota, amma aka shiga wallahi sai ki kai da kake cikin ɗan ƙaramin gida ka fi su ci mai kyau, ka sa mai kyau, kai kwanciyar hankali gaba ɗaya ka fi su.
To kawai dai na kirki. Eh, amma dai ba a ci da sosai haka ne dama. To kawai ita a matsayin ki na budurwa, ke ma a matsayin ki na mahaifiyar budurwa, addu'a kawai ita ce, ba wai hangen wani abu ba. Addu'a kawai ita ce taku. Tun lokacin da kika haifi yarinya ki ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya zaɓa mata miji na gari mai albarka. Ke ma kuma da kika taso, ki ci gaba da yi ma kanki addu'a, Allah ya zaɓa miki miji na gari mai albarka. Wannan shine. To masu kallon mu da sauraron mu, gashi fa shiri ya ɗauko zafi. Na tabbatar da cewa ko rabin rabin abubuwan da zaki faɗa baki faɗa ba Malama Fatima, saboda akwai matsaloli da dama waɗanda ya kamata a riƙa magana da su. Amma kuma lokacin da aka ɗibar ma shirin ana nuna mana ya gabato. Saboda haka za mu kulle shirin, sai kuma wani jikon insha Allahu za mu dasa ko kuma jin wata sabon matsalar insha Allahu. Malama Fatima, sai ki mana sallama da masu.